إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1449 da bakwai ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 8 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi, a wannan masallaci mai albarka na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano, a cikin wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan, watan da ake karatun Alƙur'ani, ake mudarasarsa domin neman lada. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya buɗe ƙirazanmu, ya ba mu fahimta, ya ba mu aikin, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Idan ba ku manta ba, muna dai cikin Suratun Ɗaha. A jiya an karanto mana ayoyi na jin guda wajen tun daga kan aya ta 83 har zuwa ta 89. Allah ma ya karanta ko? Muna dai cikin kisar Musa alaihi salam da kuma yanzu gwagwarmayarsa da Bani Isra'ila. An kuɓuta daga wato Fir'auna. Fir'auna an halaka shi da jama'arsa. Nabi Musa ya ƙetaro yanzu, ya taho kuma da Bani Isra'ila. Kamar yadda muka ce, maimakon ya sami hutu ya huta, yanzu tunda an halaka wancan maƙiyinsa, to sai kuma wani sabon faifai da wani sabuwar chapter da za mu ji, ita ma mai ban tsoro da kuma wa'azi mai yawan gaske, da cewa kullum bawa ya dai nemi dacewar Ubangiji da shiryarsa. A ciki za mu sami darussa masu yawa. Inda muka karanta jiya shine Ibn Kasir yake cewa lokacin da Musa alaihi salam ya tafi da su Bani Isra'ila bayan an halaka Fir'auna, inda Allah ya ba mu labari can cikin Suratul Araf, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, lokacin da muka tsere, wato muka tsallakar da su Bani Isra'ila wannan kogi, fa'atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, sai suka cimma wasu mutane suna bauta ma gumaka, sun duƙufa suna bauta ma wasu gumaka nasu. Ƙalu, sai suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana ilahan, abin bauta, kamar yadda su ma suke da wannan abin bautan suke bauta masu. Ƙala, sai ce, innakum qaumun tajhalun, kai ku dai mutane ne jahilai. Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun.
Ai waɗannan mutanen da kuke gani halakakku ne akan abin da suke kai suke na wannan shirka, sannan kuma aikin da suke ɗin nan shi ma ɓataccen aiki ne, ya kasance aiki ne ɓatacce na bauta wani ba Allah ba. Saboda haka daga nan sai Allah ya yi ma Annabi Musa alaihi salam alkawarin munajati da shi, ganawa da shi. Ya tsallako da su, sannan kuma daga tsallakowa suka kuma fara bullo da wata magana mara daɗi, wai ya sa masu wani abin bauta daban. Wannan magana ce mara daɗi wacce za ta tayar da hankalin Musa alaihi salam. Mutanen da can jiya suke ta ake azabtar da su, ake wulaƙanta su, ake bautar da su, Allah ya tsamar da su da rahamarsa, maimakon su gode masa, su bi annabinsu, su saurari me zai ce su yi, kwatsam kuma sai suka fara neman komawa wata hanya wacce bata dace ba. To a wannan lokaci Allah ya ma Musa alkawari za su yi munajati, za su gana kwana 30. Wannan tahowa da ya yi, wato ainihin da ya je, yana ya je da azumi a bakinsa. To da ya kwana 30 shi, kamar yadda malamai suka ce, sai ya yi aswaki. Wannan aswaki ya kauda wannan bashi na bakinsa, wanda annabi ke ce mana wato la khalufu fami sa'imi adyabu inda Allahi min rihil mis, wato bashin bakin mai azumi ya fi ƙanshin miski a wurin Allah. Wannan da ya yi shine aka yi fanishin ɗin shi cewa to ya koma sai ya ƙara kwana 10 sannan zai munajaci da Ubangiji. To fa shine ya ƙara kwana 10, shine ya zama kwana ainihin wato fatammat 40 laila, ya zama kwana 40 kenan. A wannan lokaci yana wannan azumi ya gama. Saboda haka a kamar da muka ji can hadisin nan na baya, to daga nan ne fasara a Musa alaihi salamu mubadiran ila Tur, sai Musa ya gaggawa zuwa ga wancan inuri da zai gana, Dur Sina, inda zai gana da ubangijinsa. Sai ya gaggawa ya tafi da sauri. A lokacin wastakhlafa bani Isra'ila akhahu Harun, ya bar ɗan uwansa Haruna ya zama khalifansa akan bani Isra'ila, wancan mutane nashi masu ya sha'ani. Ya ce ga sunan na ban maka, ka kula da su kuma ka kyautata masu, ka zama mai kula da su da gyara al'amarinsu da komai. Ya bar shi a matsayin khalifa, kuma ya cancanta ya zama khalifa ko? Dan shi ma annabin Allah ne, manzo ne. Kaga bashi da ya kamata ya a ce ba shi da matsala. To shine nan abin da malam ya karanto mana shine wannan gaggawa da ya tafi ya bar su ya gaba dan ya munajati da Ubangiji. Shine sai Allah ya ce wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa, me yasa ka kai gaggawa ga barin mutanenka ya kai Musa, ka taho ka ba su? Ƙala, sai ya ce hum ula'i ala athari, ai su waɗannan wato ainihin jama'ar tawa suna nan a bayana, ba nesa suke da ni ba. Saboda haka wa ajiltu ilaika rabbi litarda, na yi gaugawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji don in ƙara samun yardarka. Wannan shine uzurina na yau gaba, ba wai na bar su ba ne haka wato ainihin don in bar su haka kawai, a'a. Wannan uzurin da ya baya kenan. Shine a nan wurin muka ji wato ainihin tahowa ya da ya gana da Ubangiji ya baro su. To fa baro su nan shine abin da ya faru ya faru. Ƙala, sai Allah ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, to lallai mu mun jarabci mutanenka a bayanka. Da me aka jarabce su? Wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Wani Samiri aka yi shi kuma lokacin shi kuma can an rabu da Fir'auna, sai kuma wata fitina. Dama su suna neman wani abin bauta, to sai Samiri ya batar da su. Wannan magana da aka Allah ya gaya ma Musa alaihi salam shine ya bayan ya gana da Ubangiji ya karɓo Attaura, an fahimta da kyau, a allunanta, sai kuma hankalin shi ya tashi, amma yana riƙe da wannan alluna, tunda abin da aka faɗa mai bai gani ba, yanzu faɗa masa aka bai gani da ido ba. Kuna ganewa?
Saboda haka shikenan, faraja a Musa ila qaumihi ghadabana asifa. Sai Musa ya dawo cikin gaugawa zuwa ga mutanensa, yana mai fushi da baƙin ciki da tashin hankali. Ƙala, ya ce, ya ƙaumi, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana? Ya zo ya same su ya ce, ya ku mutane na, shin ubangijin ku bai maku alƙawari, kyakkyawan alƙawari ba? Alƙawari shine abubuwa wanda ya masu alƙawari na zai masu akan harshen shi Musa alaihi salam. Shine a nan duniya za su sami abubuwa na alkhairi, kuma mun ji aka ba su salwa, aka ba su me? Aka ba su darba, manuwa salwa, suka yi ta ci, su ci su sha ba damuwa. Kaga wannan alkhairi ne. Sannan kuma ga kyakkyawan ƙarshe, sun rikici da Fir'auna, sun ci galaba a kan shi, kaga shi ma alheri ne. Ga nasara da suka samu, duk waɗannan abubuwa ne shine alƙawarin da yake tuna masu. Allah bai maku alƙawari alƙawari mai kyau ba, amma har lokaci da za ku fara abin da ba daidai ba. A faɗala alaikum al'ahadu, shin lokaci na ne da na tafi na bakku kuka gayi tsawo? Am arattum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuwa kuna so ne fushin ubangijin ku ya sauka a kan ku? Wane kuke so? Lokacin yayi tsawo, ai bai yi ba amsa ko? Kawai dai yanzu kuna so ne ku wato fushin Allah ya auka maku. Saboda haka fa akhlaftum mau'idi, sai kuka saba alƙawarina da na yi da ku, na bar ɗan uwana Haruna ya kula da ku, kuma za ku bi umarni ba za ku saba ba. Shikenan ɗan wannan kwana 40 har abin yi maku tsawo, kun saba, kuna so ku auka cikin fushin Allah ne, kuka saba alƙawarina. Qalu, sai suka ce, ma akhlafna mau'idaka bi malkina, mu ba mu saba alƙawarinka bisa wato zaɓin mu ba, kamar ba wai sun yi ne da kansu ba, wani ne ya zo ya ja su wannan wurin. Bi malkina ya kuma zo bi milkina wajen ƙira'a, duk kuma malamai sun ce ƙira'a ce mutawatira. Walakin na hummilna auzaran min zinatil qaumi, sai suka ce sai dai mu abin da aka yi mana, an ɗora mana kayayyakin wato nauyi ne na ainihin wato ababen ado na ainihin mutanen wato ainihin bani wato mutanen ƙibɗawa. An ɗora mana nauyi ne na kayansu na ado, sai muka jefar da su. Da muka jefar shine shi ma wato ainihin da muka jefar, shi ma Samiri sai ya jefar da nashi kamar yadda muka jefar. Shine a nan wurin suka ce ƙalu ma akhlafna mau'idaka bi malkina walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi, wato ainihin faqadhafnaha. Wannan kada aka ɗora mana, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, da suka yi shirin fitowa, kun san sun fito da daddare ne, kuma ba su so a san ina za su. To sai suka aro kaya, irin kayan da ake aro a je biki, kayan ado irin su gwal, su azurfa, suka aro wurin su ƙibɗawa don su ɓadda bami a ɗauka biki za su, wani taro za su, ba fita za su su bar ƙasar ba. Wannan kaya da suka ɗauko suka taho da su, su ne nauyin da suke cewa sun ɗauka na wancan kayayyaki na bani Isra'ila na ƙibɗawa, shi ma kuma Samiri ya ɗauka. Saboda haka sai suka ce fa ƙazabna ha, sai muka watsar da su. Malaman tafsiri suka ce rami suka yi, sai suka zuba su a ciki. Fa kazalika alqa Samiri, haka shi ma Samiri shi ma sai ya watsar da nashi, wato tare da namu kenan. Saboda haka fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa. Shi Samiri shine da ya tattara wannan gwalagwalai da azurfa, sai ya narka su, ya mulmule suka zama abu guda. Shine sai ya fitar da, ya ƙera ɗan maraƙi wanda yake yana fitar da sauti, ya mai ƙofa ta baki da ta dubura. In ya aje shi saitin iska inda za ta shiga ta dubura ta fita ta baki, sai ya riƙa kamar yana kuka irin na ɗan maraƙi. Shikenan ya aje masu shi na gwal, wannan gwalagwale da suka tara ya ƙona ya tattara, shine sai fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa, ya fitan masu da ɗan maraƙi mai jika-jika, sannan kuma mai Ruri yana kuka irin na maraƙi. Faƙalu, sai suka ce, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ai wannan shine a cikinsu, inda su dama zuciyarsu ta riga ta ta'allaka da bauta ma wani ba Allah ba. Kawai sai suka ce, a wannan ai shine ilahukum, abin bautan naku, wa ilahu Musa, kuma shine abin bautan Musa, fanasiya, ya manta shi ya tafi miƙati kenan. Ai ga abin bautan nashi nan. Wanga halaka ko? Halaka yadda take. Afala ya rauna, shine sai aka ce shin ba sa gani ne? Allah yarju ilaihim qaulan, baya mai musu da zance, inda kuwa abin bauta ne ko mai rai ne, ai in yi suka yi mai magana zai amsa, ko kuma shi zai iya musu magana. Shine aka ce wato ainihin afala ya rauna Allah yarju ilaihim qaulan, ba su ganin bai mayan masu da zance, wala yamliku lahum darran wala naf'an, bai iya amfanan masu wani amfani ko bai iya cutar da su, ba su ganin haka. A je yake gashi nan sundundun, wannan ruri da yake yi ta iska da take fita tashi, wannan ainihin ya kamata su gane ba abin bauta ba ne. Wana ga yana da kyau mu karanta kisar gaba ɗaya don mu fahimce ta, sannan inda sharhin sai mu dawo mu ko me Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na'am.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad qala lahum Harunu min qablu. Haƙiƙa Haruna alaihi salam ya ce da su min qablu, tun gabanin wato Annabi Musa ya dawo ya samai, tun da suka yi wannan rashin daidai na bautar ɗan maraƙi, ya ce da su ya ƙaumi, ya ku mutane na, inna ma futuntum bi, kaɗai dai ku sani an fitine ku ne da bautar wannan ɗan maraƙi. Wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ai lallai Ubangijinku shine mai rahama, Allah kenan shine mai rahama. Fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, kuma ku bi umarni na. Wannan abin da kuke na bauta ɗan maraƙi ba daidai ba ne, ba shine Allah ba, ba shine Ubangiji ba, a'a, Ubangijinku shine mai rahama, ku bi ni kuma ku bi umarni na. Ƙalu, sai suka ce lan nafaraha alaihi akifina, mu ba za mu bari ba, ba za mu gushe ba, muna nan za mu ci gaba da bauta masa hatta yarja ilaina Musa, har sai Musa ya dawo ya same mu, mun tambaye shi, mun ji yi mana bayani, to sannan amma za mu ci gaba da abin da muke. Haji halaka. Idan aka bar wakili, ai wakili yana aiwatar da aikin wanda ya sa shi wakilci ne ko? To tunda an bar shi shine kula da su, shine shugabansu, ai kamata su bi magana shi ko? Amma da yake bata tana nan a kansu, sai suka ce a'a, sun fariga sun riƙe ɗan maraƙi, shi za su ci gaba da bauta ba, shine Allah. Ya ce a'a, ubangijin ku shine mai rahama, ba wannan ba, yanzu ku bi umarni na, ku kuma ainihin bi ni, ku bi umarna. Kaga ba ya gama sako ba, me laifin shi a nan wurin? To me Allah ya ce?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Na'am.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Na'am, ƙala ya ce ya Harunu, Annabi Musa ya dawo kenan, ya zo ya sami ɗan uwansa Haruna alaihi salam, sai ya ce da shi ya Harun, ma mana aka izra aitahum zan, Allah tattabi'ani, me ya hana ka lokacin da kaga sun ɓatan nan, me yasa baka biyo ni ba, ka zo ka ban labari ga abin da mutane na suka yi, ga abin da suke, me yasa baka yi haka ba? Haka kamar yana tuhumar sa kenan ko? Eh, afa asaita amri, yanzu kai ka saba umarnina ne kai ma, ba ina ban maka su amana ka kula da su, ka gyara al'amarinsu, sun ɓalle aƙida babu, sun zama suna bauta wani ba Allah ba, baka ɗau mataki ba babba, kamar yana tuhumar su kenan ko? Me yasa da suke maka tawaye baka maza ka zo ni ka gaya man ba? Ƙala ya ce ya umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. A nan wurin ana nuna kenan da ya zo wato ya ainihin kama gemunsa ko? Ya kuma kama gashin kansa da gashin gemunsa ya ja saboda ɓacin rai. Eh, kuna fahimta? A nan rai ya ɓaci na shi Musa alaihi salam, domin duk sanda ake bauta ma wani ba Allah ba rai zai ɓaci, domin haɗa Allah da wani a zan abin bauta shi ma ba laifin da ya fi laifi wannan, ba wani laifin da ya fi shi laifi, shine babban laifi, shirka a ban ƙasa. Eh, shi yasa hankalin Musa alaihi salam ya tashi, ya ce me yasa baka bi ni baka gayan abin da suka yi, ka saba umarni na? Shi kuma ya ce a'a ya ɗan uwana, ya ɗan babata. Ya faɗi wani ɓangare na ainihin wato ainihin ɗan uwansu ne da suka haɗa uwa da uba, amma sai ya koma ya jingina shi da ɓangaren mahaifiya saboda dangi na uwa kamar sun fi tausayi kenan. Ya ce ya ɗan uwana wanda muka haɗa uwa har ma da uba, ya kai Musa kenan, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka kama gemuna, wala bi ra'asi, kar kuma kama kaina ka ja kenan, inni khashitu an taqula farakta baina bani Isra'ila, ni na ji tsoro kar ka ce na raba wato bani Isra'ila tsakaninsu, tunda in na taho na ba su lalle za su rabu biyu, kila wasu su biyo ni su biyo su kuma su tsaya su rabu su ƙi, kaga sun rabu kenan. Ko kuma na tafi na ba su tunda shi ne ni ne shugaba, kila ma daga nan su hau wani abin kuma, ko kashe-kashe ko doke-doke ko wata ɓarna, tunda ba shugaba shikenan abu kuma sai ya fi lalacewa ko ga shirka kuma sannan su zo kila zaman lafiya ma ya gagara tsakaninsu. Wannan na ji tsoro in zo in taho gaya maka in baro su wani abin kuma da ya fi abin da ma suke faru. Kuna ganewa? Walam tarqub qawli, saboda haka ka ce ainihin ban kiyaye ƙaulin ka ba, zancen ka ban kiyaye shi ba, shi yasa na zama wato ainihin ban kiyaye zance na da ni ka gaya man ba kenan, na bari na taho na ba su. Kuna fahimta da kyau? Wato ainihin ra'aitu ma amartuka bihi haisu istakhlaftuka fihim. Ibnu Abbas yake cewa kana Haruna ha'iban mudi allahu, Haruna yana mai biyayya da jin tsoro na ɗan uwansa Musa alaihi salam, sannan da mai masa ɗa'a ɗa'a ta ƙarshe. Ya faɗa masa wannan magana ɗin. Me gaba don mu ƙarasa ƙissar he mu dawo mu ji magana wannan.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙala, ya ce fa ma khaɗubuka ya Samiri? Ka duba mataki-mataki, Annabi Musa ya tafi miƙati, Sannan kuma an gaya mai ga mutanensa yadda suka yi, dandanan ya garzayo ya dawo. Da ya zo, wanda ya fara tunkara shine ɗan uwansa Harun. Ya ce, yaya haka, me ya faru? Bayan ya gama ya ji, sannan kuma yanzu sai ya dawo kan shi Samiri. Bayan ya ji can tun a can an gaya mai Samiri ya halakar da mutanensa, ya batar da su. To da ya gama da ɗan uwansa Harun, sai kuma ya dawo ya ce, ƙala fa ma buka ya Samiri, ya kai Samiri, yanzu menene maganarka, me za ka ce? Ƙala basurtu bima lam yabsuru bihi, ni na ga abin da ba su gani ba ne. Saboda haka fa qabaltu qabdatan min athari rasuli, sai na damƙi wani damƙi na ƙasa daga wato sawun wato manzo. An ce sawun godiyar Jibrila alaihi salam, ita inda ta ɗaga ita ya gani ya damƙi wurin. Saboda haka fana bastuha, sai na watsa shi akan wannan ɗan maraƙi ɗin wanda ya ainihin ƙera. Ya ɗebi wata ƙasa wurin sawun doki na ainihin Jibrila lokacin da ya zo wurin Musa alaihi salam, kada za a kuɓutar da shi kenan, su tsallakar da shi wannan kogi. Jibrilu ya zo a doki. To a lokacin ne, saboda magana ce tana da faɗi da yawa ta malaman tafsiri a wannan wurin. Wannan ya gani ya damƙa, shine sai bayan ya ƙera ɗan maraƙi sai ya watsa a kan shi. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka nan raina ta tsara man, haka nai abin da nai kenan. Ƙala, sai Musa alaihi salam ya ce, fazhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. To ka tafi kai yanzu, wato lalle a rayuwa za ka gamu da wata musiba a rayuwarka, shine an taqula la misasa. Da inda ka tafi za ka yi ta cewa ba mai taɓa ni, ni ba zan taɓa kowa ba, kuma ba mai taɓa ni, ba mai zama tare da ni, ba zan zauna da kowa ba. Haka zai rayu shi kaɗai a duniya, ba zai iya zama da kowa ba, za a iya zama da shi ba. Da inda ya tafi na cewa la misasa, la misasa, ba a taɓa ni, ban taɓawa kenan. Wa inna laka mau'idan lan tukhlafa, kuma lallai kana da wani wa'adi na ajali wanda za ka yi ka mutu, wato ba kuma za ka saba shi ba. Wanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifa, sannan yanzu ka kalli wannan Allah naka, wannan ɗan maraƙin da ka ƙera ka ce Allah ne, allazi zalta alaihi akifa, wanda wato ainihin ka zama kana ta bauta mai, ka duƙufa wajen bauta mai, to kallashi lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa, za mu ƙone shi ƙurmus, sannan kuma mu barbaɗa tokarsa a cikin teku ko a cikin ruwa. Abu biyu a kan idan ka za a yi. An maraƙin idan Allah ne sai mu gani, ko Allah zai ƙonu balle ya barbaɗu? To kalli Allah naka, za mu ƙone shi, sannan kuma za mu barbaɗe shi cikin ruwa. Innama ilahukum Allahu allazi la ilaha illa hu. Kaga ai ba Samiri kada yake gaya ma ba, da su bani Isra'ilan da suka yi bautar suka mai da shi dan maraki. Yasa sai Allah ya ce innama ilahukum, kadai Allah ɗinku abin bautar ku shine Allahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin bauta cancanta sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilimin sa ya yalwaci komai da komai. Wannan ita ce nan ƙarshen kissa ɗin, wacce ina ganin kila haka zai fi. Muka ce za mu tsaya bayanin dalla-dalla, kila ya zama ba mu iya ƙarasa ta ba. An fahimta da kyau. A nan muka duba za mu ga cewa kafin mu dawo ɗan sharhin da ke ciki, aina muka karanto a wato tun daga na yau ɗin, magana gaggawa da shi Annabi Musa ya yi zuwa miƙati, har aka ɗan zarge shi me yasa ya gaugawa ya bar mutanensa. Malamai suka ce gaggawa akan abubuwa da yawa takan zama abin zargi, amma wajen neman yardar Allah nan al'amari ne da ake son shi. Saboda da ya bayani ma Ubangiji, ai ba ƙara ce mai dan me ba, na yi gaugawa ne don in zo in ƙara samun yardar ka ya Allah. Yanzu a ce wani ne ka game da shi, sallah ce, lokaci ya kusa la'asar ɗin nan, ya ganka kana ta sauri So kake ka zo ka riski jam'i, ko? Kaga nan ake alheri ne, ko? Ila an ce a taho sallah cikin sakina, amma dai ƙoƙari kake kada jam'i ya kuce maka. Kaga nan aiki alheri ne. Sallolin nan na dare da ake sauri kake ta yi a yi su da kai. Kaga duka wannan. Amma wani abu wanda ba wannan ba, wanda zai sa ka gaggawa, gaggawa ta sa ka nadama, wannan annabi ya hana ta. Saboda haka kenan gaggawa zuwa aiki alheri wannan ba abin zargi ba ne. Sannan bayyana fushi a wurin da aka saba ma Allah, wannan abin nema ne. Annabi Musa ainihin kamar yadda kisoshin suka zo a wani wurin cewa aka da ya zo ya watsar da wannan alluna ma na attaura. A can da aka gaya mai ya taho suna hannunsa, amma da ya zo ya gani abin da ake ce ma wato laisal khabaru kal mu'ayana, abin da ka gani da ido, gani da ido ya fi labari. In an baka labari yadda za a baka bai kai kama ka gani da idon ka ba. Shi yasa da ya zo ya ga an wannan abin da aka yi, saboda haka sai me yayi? Sai ya watsar da alluna, ko? Eh, alqal alwaha, ya watsar da alluna a taura din saboda bakin ciki ya kai bakin ciki. Sai ya kama gemun dan uwansa ya ja. Wannan kina ana so in ka ga ana wani abu na saba ma Allah ka nuna fushinka, ba wai kawai ko a jikinka ba, kamar yadda yanzu ake yi. Ka gane aikin sako gaban mutane suna gani ko a jikinsu, ba ruwansu, ba su damuwa. Kaga uba yaran shi na abin da ba daidai ba a gaba, ba ruwan shi, uwa haka. Haka nan kaga yara a unguwa suna ba daidai ba, yan unguwa ba ruwansu, ba daidai ba ne, wannan ya saba. Sannan wato ainihin a saba kamar yadda muka faɗi, khiyanatun nasi an ɗariƙi tazyinil kadhibi wa talfiqil haqa'iqi haza manhajul mubtili. Wato wani abu da za ka yi ƙoƙarin ɓatar da mutane, amma sai ka zayyana wani abu da za ka ja hankalinsu don ka ruɗe su da abin. To wannan hanya ce ta maɓannata, kuma haka Yahuda suke a yau. Za ka ga za a zayyana wasu abubuwa yau, duk harkokin wasanni na shagaltar da mutane da harkokin gem ɗin nan da harkokin raye-raye suna ƙarƙashin irin abin da Samiri ya yi. Ya je gwal ne, gwalagwalai ne ya ɗauka, ya je ƙera su, ya mai da su ɗan maraƙi, ya zayyana, ya yi mashi ƙofa yadda iska za ta shiga, yadda har waɗannan da suke su dama sha'awar bauta wani ba Allah ba su yi sha'awa. To duk wani maɓannata haka suke. Za ka ga abin ɓanna ana ƙawata shi, a zayyana shi, in gidan kallo ne, in gidan rawa ne, in wani abu ne, ka ga an mai ado yadda hankalin mutane zai tafi kai. Ɗabi'a ce irin ta wato Yahuda, Allah ka tsare mu. Sai tabbatar da fushi wato sifa ce ta Allah, wanda kuma wannan ya danganta ga ainihin Ubangiji ka siffanta shi da siffar da ya siffanta kanshi da shi. To kullum saba ma manzo yana bayuwa zuwa ga fitinar wanda shi ya saba din ya shiga cikin fitina ta addini da fitina ta rayuwa. Kaga Samiri abin da ya saba ma manzo zai shiga rayuwa a duniya, duk inda ya tafi ba mai zama da shi, ba shi ba zai iya zama da kowa ba, zai iya magana ma kowa ba, shi ma ba za a yi mashi ba. Haka zai rayu har mutuwar shi. Azabar duniya kenan da za a yi mai. Da sannan gobe kiyama kuma ya je gamu da azabar wuta, tunda ya saba ma manzo Musa alaihi salam. Sannan halarcin wato zargi, wani mutum ya wani abu da za a iya zargin shi, a tuhume shi, babu laifi in ya taƙaita, kamar yadda Musa alaihi salam ya tuhumi ɗan uwansa a ganinsa ko ya taƙaita bai abin da ya kamata yi ba, shi kuma ya yi, tun da gashi ya kira su ya ce ku bi ni, ku bi umarni na, ga ubangijin kuma ya rahama. Shi ba kaga ya yi. To amma Annabi Musa bai san gaibi ba, ai sai ya zo ya mai bayani ko, tunda dai daga can an mai wahayi an ce mutanenka Samiru ya fitar da su, shi kuma ya san ya bar su a hannun ɗan uwansa, kaga dole shi zai zo ya fara tuhuma. To tuhuma ba laifi ba ne a tuhume ka, sannan kuma ya halatta ainihin wanda aka tuhuma shi kuma ya bayani na tuhumar zargin da ake mashi, ya ba da uzuri. Kaga shi Annabi Haruna da aka zo ya yi bayani, ya ba da uzurinsa. Uzurina shine kada in taho in bar su Wani abu kuma ya faru banda wancan ɗin. Ba uzuri ba ne wannan? Uzuri ne karɓaɓɓe. Haka ya kamata musamman ɓangare na shugabanci, in an sa ka abu ya kamata in an tuhume ka kai bayani kuma ka faɗi dalilin ka. Shi yasa ake neman dalili a komai. Kaga Annabi Haruna ya bayani, ya ce dan na tafi na bar su, kila kuma ka ce na raba kan su Bani Isra'ila, dan ƙarshenta wani bala'in ya auku tsakaninsu. Kun gane da kyau. Sannan mujtahidi yana iya yin ijtihadi, ko ya dace ko ya kuskure ko ya dace. In ya dace yana da lada biyu, in ya kuskure kuma yana da me? Lada ɗaya. Kaga abin da Musa Haruna ya menene? Ijtihadi, ba nasi, ba nasin da ya ce kar ka tafi wurin Musa ka gaya mai mutane sun fanɗare, ba kuma nasin da ya ce ainihin je ka. Ko akwai? Wannan shi ake kira ijtihadi. Ba ka da nasi, sai dai kai harare, kai hasashen abin da ka ga ya dace. To yin shi in ka dace lada biyu za ka samu, in kai kuskure kuma lada ɗaya, tunda ba ganganci kai ba. Muna fahimta da kyau. Annabi Haruna a lokacin matsala ce guda biyu ta haɗu, yan uwa, matsala ta aƙida da matsala kuma ta mu'amala ta zamantakewa. To wace ake gabatarwa? Aƙida. Ko aƙida ake gabatarwa. Shi yasa manzo bai zauna Makka ba, dole ya tafi ya koma Madina. Ko shi yasa Musa bai zauna a Misra ba sai da aka takura mai, dole ya taho ya baro ta ya hijira. Aƙida ita ake gabatar. Shi yasa Musa alaihi salam ya ma Haruna faɗa, mutanen nan sun bar aƙida, bauta ma Allah, sun kama bauta ɗan maraƙi, baka taho ka gaya man ba? Ai gara ka taho ka baro su, duk abin da zai faru ba ya faru, domin in dai aƙida ta raba kai, ya riga an rabu. Ba a cewa wai a zauna a haɗa kan mutane bayan aƙida su ta rabu. Ina za su haɗu? Ba inda za su haɗu, tunda wannan bautar ɗan maraƙi suke, wannan bautar Allah, ba inda za su haɗu. Ka baro su kawai, ni ka zo ka gaya ma shi yafi. Wannan shine abin da Musa alaihi salam ya yi. Shi kuma Haruna a lokacin mas'alar zamantakewa ya kalla, shine kilan ya toye ba su za su yi ta ma kashe-kashe da faɗace-faɗace, tunda dama mutane masu ya sha'ani. To sai ya ga gare ya zauna ya tsara wannan janibin, tunda shine shugaba. In ya so su ta bautar ɗan maraƙin su wanda ba su yi kuma suna bauta ma Allah, shi kuma yana nan da ya tsare su ba sa faɗa. Kun gane wannan ne? Malamai suka ce a'a, idan wannan matsalolin suka haɗu biyu, ga aƙida ta raba, ga wani zamantakewa, to a gabatar da kula da aƙida ɗin. In aƙida ta haɗu, to shikenan jama'a sun haɗu, ko baka ce su haɗu ba sun haɗu. Idan kuma aƙida ta raba, komai haɗa kansu ba za su haɗu ba, suna nan rabe. Shi yasa wannan babban darasi ne da malamai suka faɗi a ƙarƙashin wannan ƙissa ɗin wacce ta faru tsakanin Musa da Haruna alaihi salam. Hakanan Haruna muka ji alaihi salam ya kira ɗan uwansa da yabna umma, ko ya ɗan babata, ya ɗan baba, bai ce ya ɗan baba ba, kuma duka babansu ɗaya babansu ɗaya. Malamai suka ce ya zaɓi wannan saboda ɓangaren dangin uwa sun fi tausayi, to shine ya motso masa da wannan tausayin na ɓangaren yanzu shi fa ɗan uwan shi ne da suka haɗa uwa. To wannan janibin in ya tuna zai sassauta mashi ya bi shi a hankali, shi yasa ya masa wannan. Kun fahimta da kyau? Shi yasa malamai suka ce shi yasa ya faɗa masa janibin dangantakarsu ta uwa. Sannan a cikin mun ji maganar gemu, tarkul lihiya, malamai suka ce mun samu suna ce ta annabawa, suna ce ta annabawa. Yanzu duk shigantaka kiristoci za su yi hoton Almasihu, suna yin shi ba gemu? Da gemu suke yi. Duk sunna ce ta annaba, haka annabi ya ce ku bar gemu ku saba ma Yahudu, su ba sa barin gemu. To a yau zamanin yau ko da suna bari, kai ba da barin su za ka yi koyi ba, kamar yadda matasanmu yanzu suke barin gemu saboda 'yan ƙwallo na duniya, wasu suna barin gemu, sai ka ga sun bar gemu ana shafa mashi mai yayi kyau. Eh, wata ɗaya wata biyu kuma sai an gama yayin koyi da ɗan ƙwallon kuma sai a share shi. Dama ba na sunna ba ne gemu, na koyi ne da wani ɗan ƙwallo da ya bar shi, shi kenan sai a bar shi. In kuma ya bar gashi a ka ya mummurɗe shi, shi ma sai a bar shi. In ya sa sarƙa a wuyan shi sai a sa sarƙa. Kaga ba da annabi ake koyi ba wannan gemun, ba gemu ne na sunna ba. Gemun sunna ana barin shi ne har tun daga sadda ya fito har ajali, Ba a share shi. To wannan shine malamai suka ce barin gemu sunna ce, domin gashi Annabi Haruna an siffanta shi da gemu, domin ba zai kama haɓa kawai ba ya ja, a ya nuna yana da gemu, kuma dama su suna da gashi na kai ba irin namu ba, su ya haɗa ya ja. Sannan za mu duba a ciki wato cewa wajibi ne wato ainihin wanda duk yake da mummunar aƙida ba ƙoƙari a ga yadda za a kau da shi cikin al'umma. Eh, da aƙidar tashi da shi karan kanshi a ƙoƙari a kakkaɓe su. A nan ne malamai suka ce haka duk ɗan bida'a, inda ɗan bida'a yana bida'a da gwamnati ta musulunci, ba a barin shi ya yaɗa bida'ar, ko a tsare shi wuri guda, ko kuma in ma ta kai ta kafirci ta ridda, a kau da shi daga ban ƙasa. Me ne muka gano yadda aka yi masamiri? Samiri, Annabi Musa alaihi salam da ya dawo ga abin da ya kore shi, ya ce ga yadda za ka je ka zama, ba wani wanda zai haɗu da kai, kai ma ba za ka haɗu da kowa ba. Kaga abin da yake. Sannan kuma abin da ya zo da shi ɗin ya sa na bautar shi ɗan maraƙin, a kan idan shi aka ƙone shi, aka ɗauto ka aka barbaɗe ta cikin ruwa. Kaga shi kenan wannan abu da ya shiga cikin zukatan su Bani Isra'ila na bautar ɗan maraƙi, kamar yadda can Allah ya ce cikin Suratul Baqara ko wa ushribu fi qulubihim ijlan ko an sa masu son bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu. Haka suke, an sa musu. To shi yasa gaba ɗaya aka kakkaɓe ɗan maraƙin, aka ƙone shi, aka barbaɗe shi, ba ma sauransa. Eh, amma ka san hayar mutanen Indiya suna bauta ma shanu ko? Wannan aƙida ce ba tuntewa ba. Saboda haka za mu ga cewa haka ya kamata har yau har gobe, inda hali wanda ya zo da wata ɓarna da ƙoƙari a raba shi da al'umma, ita ma ɓarna a kakkaɓe ta gaba ɗaya, saboda an bari sai ta yaɗu. Allah ka sa mu gane. Abu na 10 shine abin da Musa ya aikata da ɗan mariƙin nan na ƙone shi, wato ya yi ne don ya kakkaɓe gaba ɗaya ɓuɓɓushin wannan gugguɓi na bauta da ake ma ɗan maraƙi ga su Bani Isra'il. Sannan sai wato shar'ancin cewa wato yin magana da kuma ba da amsa in an zo ana tuhuma, da wanda ake tuhuman da wanda ke tuhuma, to a ba kowa dama ya yi magana, a riƙa ba da amsa. Annabi Musa da ya zo ya ba Haruna dama ya yi magana ko? Kasan yanzu haka ake, musamman a kotunan mu ko shugabanni, a tuhumi mutum kuma a hana shi magana, a hana shi ya kawo hujjoji, saboda an fi ƙarfin shi. Ana tuhumar shi da kaza, ya ci kuɗi kaza, ya danna kaza. Maimakon a je a shari'a ya faɗa a faɗa har a kai ga gaskiya, sai a ƙi kawai a yanke hukunci. Wannan zalunci ne. Kun ga shi da ya zo ana tuhumar shi, an bar shi ya magana, shi ma Musa ya har aka fahimci inda matsalar take. Sannan wato ainihin an haɗa cewa wato wanda duk ya haɗa zunubi ko wani laifi babba to a cikin addini, to ana mashi azaba babba, kuma ana mashi azaba duniya da lahira, kamar Samiri, kamar Fir'auna. Kun ga Fir'auna an halaka shi a ruwa, sannan aka ce kuma haka za a ta ɗanɗana mai azaba ta kabari ko? Eh, dare da rana za a yi ta bijiro da Fir'auna da mutanensa ana yi masa azaba a yanzu haka. Wannan azaba ta farko kenan. To sannan kuma ga ta gobe kiyama wacce nan ma za a yi ta masu. Wannan haka yake, duk wani wanda ya kangara to za ka ga uƙubar da za a yi mashi ta duniya da ta lahira, kuma ninkin ba ninki. Allah ka tsare mu. Sannan wato ƙaurace masu aikin bida'a, wato ainihin da kore su cikin jama'a, wannan aiki ne na annabawa da magabata, duka haka suka. Shi yasa ba a barin maɓannaci ya zauna cikin jama'a. An fahimta da kyau. Wannan kenan. Sai abinda aka kawo kissar nan yadda ta taho, yadda za mu fi fahimtar ta. In aka koma cikin Suratul A'raf ko an kawo ayoyin nan kusan yadda za su fi ba mu surar yadda abin yake ko? Eh, dan mu gane kissar yadda take can cikin Suratul A'raf, akwai aya ta nawa ce? Aya ta 142 zuwa ta 145. A nan wurin shi miƙati da Musa alaihi salam ya da Ubangiji. Kissar in baka natsu ba sai ka rikice.
To miƙati guda biyu ne. Miƙati wanda Annabi Musa alaihi salam Allah ya nemi ya je ya gana da shi, ya je shi ne da wannan kwana 30 zuwa 40 ya ji zancen Allah kai tsaye, aka ba shi Attaura, kun gane da kyau, ya karɓo ta. Wannan shine miƙati na farko. To da miƙati na biyu shine wanda lokacin da wato aka zo waɗannan mutane suka yi bautar ɗan maraƙi, ya dawo ya same su sun yi bautar ɗan maraƙi, kaga sun yi laifi babba ko? To shine lokacin sai ya nemi cewa yanzu zai zaɓi wasu guda 70 su tafi su je su nemi tuba wurin Ubangiji ya gafarta musu daga wannan laifi da suka yi. Shine ya zaɓi zaɓaɓɓu mutum 70 a cikin su Bani Isra'ila, ya tafi da su ya je domin ya gana da Ubangiji. A wannan lokaci ganawa ne na su su nemi tuba, Allah ya gafarta masu. To abinka da Bani Isra'ila da suka je sai suka ce su ma sai sun ga Allah ido biyu. Eh, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba fa za mu imani da kai ba sai mun ga Allah ƙarara. A wannan lokaci ne tsawa ta kama su, suka faɗi sumammu a wannan lokacin. Wasu malamai suka ce sun mutu, suka ce a'a, sun dai suma. Musa alaihi salam a lokacin hankalin shi ya tashi, shine ya ta roƙon Allah cewa yanzu aka kashe su a wannan wuri na koma me zan ce Bani Isra'ila? Zaɓaɓɓun su ne na zaɓo. Ku ji fa yadda Bani Isra'ila suke fa, wai zaɓaɓɓun aka zaɓa, amma da aka je kuma suka ce su ba za su yi ma imani sun ga Allah ba. Ka dubi abin da Annabi Musa ya ta fama ‘yan uwa, nan sun bauta ma ɗan maraƙi, ya zo ya yi faɗa ya abin nan, kuma ya kwashi wasu aje, su kuma sun ce ba za su imani sun ga Allah ƙarara. Wannan shine miƙati na biyu wanda ya faru. To aya ta ainihin 142 zuwa ta 145 tana yin bayani, sannan sai kuma bautar ɗan maraƙi can ɗin. Ana ganin ga su nan, bari ɗan karanto mana su mu ji inda Allah ya ce wa adana Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashirin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Wannan duk mun sharhin sa ko? Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Musa ya ce ma wato dan uwansa Haruna, ka maye gurbi na, ka zama khalifa na wato a cikin mutane na, ka kyautata masu, kakkabi hanyar batattu. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Kaga ya bashi ya isa miƙati kenan ko? Yayin da Musa ya isa wurin miƙati mu ji Ubangiji, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin sai masa magana, qala rabbi arini anzur ilai, ya Ubangiji na ka bani dama in ganka. Qala lan tarani, a'a ba za ka ganni ba, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai dai kalli wancan dutsen, in ya tabbata a wurinsa to shikenan da sannu za ka ganni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Yayin da hasken Ubangiji, wasu ka ce kamar ɗan kan ɗan yatsa wannan ya ɗan bulla a kan dutsen, sai wannan haske ya sanya dutse ragargazajje. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi sumamme. Falamma afaqa qala subhanak, yana farkawa sai ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon wato masu miƙa wuya masu imani. Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi, shine saƙon ko? Ya Musa, ni na zaɓe ka akan mutane bi risalati wa bi kalami, da risala ta manzanci, saƙona da zan baka, da zance na da nake da kai kai tsaye. Saboda haka fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin, ka karɓi abin da na baka na manzanci kuma ka kasance cikin masu godiya. Annabi Musa ya gode ko ya taba fanɗare mu hanyar Allah. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in wa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Wannan ai mun ji ko? Aka rubuta mai cikin wannan Attaura, wato cikin alluna Attaura kenan, kowane irin wa'azi Da abubuwa da za a fayyace mai na hukunce-hukunce. Allah ya ce karɓata da ƙarfi, kuma ka umarci wato al'ummarka su ma su riko da ita da kyautatawa. Sa'urikum daral fasiki, amma zan nuna maku wato ainihin makomar fasikai, ina za su zauna, ita ce wuta. Wanda ya fanɗare ya zama kafiri ko? Wannan ita ce aya zuwa ta aya ta 25 ko? To sannan sai magana kuma kan wato bautar ɗan maraƙi. A shahidi a cikin ita suratu wannan A'raf ta fara ne daga aya ta 149, inda ya ce walamma suqita fi aidihim wa ra'aw annahum qad dhallu qalu la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Nan kuma haka ya ce walamma suqita fi aidihim ko wa ra'aw annahum, lokacin da wancan aka ƙone shi, aka barbaɗe shi gaban su Isra'ilawa, bani Isra'il, wara'aw annahum qad dhallu, suka gane cewa sun bata a shaida wani ɗan maraƙi suke bauta. Ƙalu, sai suka ce la illam yarhamana rabbuna, idan ubangijin mu fa bai mana rahama ba, bai ji kanmu ba, wa ghafir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance cikin wato hasararrun. Kun gane da kyau. To daga nan ne sai kuma wato ainihin sun mazakar wato tawa adalla li abadatil ajalati wa fatih babi tawbati fi qawlihi, ayata ɗari da ainihin hamsin da hamsin har zuwa ta 55. Wannan kuma sai Allah ya buɗe ƙofar tuba, ba sun bauta ma ɗan maraƙi ba, to rahama Allah tana da yawa, sai aka buɗe masu ƙofar tuba. Yanzu shi kenan su zo su je su nemi tuban Ubangiji. To shine nan kaga an sun yi laifi, to kuma yanzu sai aka ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadabana asifan, lokacin da Musa ya dawo ya sami mutanensa cikin damuwa, cikin abin nan ko ya fushi, ya wato hankalinsa ya tashi. Qala bi sama khalaftumuni min ba'di, nan da yayi daidai da wancan ko a ajiltum amra rabbikum, shine karatunmu na yau. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi, kaga nan ne aka faɗi sai yadda alluna ya kama kan wato ɗan uwansa, ya jiruhu ilai, yana jan shi. Qala ibn umma innal qauma istad'afuni, sai ya ce ya ɗan uwana da muka haɗa baba da shi, wannan mutane sun raunanar da ni, wa kadu ya ni, sun ma kusa kashe ni. Kaga ashe ba Muhammad ta'addanci suka so su yi mashi da wa'azin da wannan tawayen, har ma so suke su kashe shi. Fala tushmin biyal a'ada, kar ka sa abokan gaba su yi man dariya. Wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kar ka sa ni cikin mutane azzalimai. Qala rabbi ghfirli wa li akhi, yake na Annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji gafarta man da dan uwana, wa adkhilna fi rahmatika, ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai mai rahamar masu rahama ne, ya Allah ka mana rahama. Nan lazina takhazul ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun fil hayati dunya. Wannan da suka riƙe dan maraki abin bauta, fushin Allah zai shafe su, azabar su kenan da kaskanci a rayuwarsu ta duniya. Shi abin da ya sami Samiri kenan. Wa kadhalika nizil muftarin, haka nan za mu sakan kama masu ƙarya su ɗauki wani abu su ce Allah ne, su ce za su bauta mai. Walladina amilu sayyi'ati summa tabu, har dai zuwa can. Bari mu ƙare zancen tunda na ga kamar ana nema a nuna mana lokaci ko. Aya ta 155, maganar miƙati na biyu kenan. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina, sai Musa ya zaɓi mutane 70 daga cikin mutanensa wanda za su zo su gana da mu, in ji Allah. Falamma akhazatuhum rajafatu, yayin da suka zo, maimakon kawai su saurari me Musa zai ce su yi su yi, kawai sai suka ce ai su ba za su yi imani ba sai sun ga Allah ƙarara. To shine kawai sai ko tsawa ta kama su. Qala rabbi, sai Musa alaihi salam ce ya Ubangiji, law shi'ita la halak la law shi'ita ahlaktahum min qablu wa iyaya, da ka so da ka ga dama ya Ubangiji, ai da ka halaka su da ni gaba ɗaya tun kan mu zo nan. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu zaka halaka mu Da abin da wawayenmu suka aikata dan Samiri da wasu 'yan tsirari sun bauta ma ɗan maraƙi, kuma yanzu na kwaso zaɓaɓɓu mutum 70, tsawa ta rigangaze ta kwakwaran kwatsame su. Yanzu haka ya zan koma, me zan gaya bani Isra'ila? In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Wannan abu da ya faru fitina ce da kake fitinar wanda ka ga dama, ka batar da wanda ka ga dama. Ya Ubangiji, ka shirya da wanda ka ga dama. Anta waliyuna faghfir lana warhamna. Kai ne majibincin mu, ka gafarta mana, kai mana rahama. Wa anta khairul ghafirin, kai ne mafi alkhairin masu gafarta ma masu neman gafara. To kaga a nan in ka tattaro kisar, ka tattara ta, za ka fahimci yadda ta taho da yadda abin ya ƙare da abubuwan da suka yi. Can sun yi bautar ɗan maraƙi, sannan a daidai wurin akwai abin da nan ba a kawo ba, a wasu wurin aka kawo. Wannan bautar ɗan maraƙi, tuba da aka ce za su tuba, da suka taho kafin nan an ce to su je su kakkashe kansu, su sai ainihin faktulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Shine aka turo duhu ya samu suka ɗau makamai tsakaninsu, suka yi ta sara junansu kakas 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 kakas, sara suka, wani adadi ya mutu. Shine aka ce wanda suka mutu sun yi shahada, wanda kuma suka rai su kuma sun tuba, shi kenan aka karɓi tubansu. Bani Isra'ila kenan. Rai abubuwa da suka yi ta yi, aka mai da wasu birai ko aka haka suka yi ta laifi. San wancan ga tsawa ta auka masu, to laifi suke yi, laifin da yake babu kyau laifin. Kaga abin da suke ta Musa, akwai inda suka ce ma kai ka je ka yaƙi da ubangijin ka, mu muna nan. Eh, ka tafi ka yaƙi da ubangijin naka, mu muna nan. To haka za ka yi ta ji labarin su, babu daɗi. Shi yasa kullum muke karanta a Fatiha, Allah ka yi mana tsari da hanyar su. Ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al maghdubi alaihim su ne Yahudawa, su ne wannan bani Isra'ila masu kaurin kai. Shine kullum muke addu'a, Allah kakka samu bi hanyar su, har kuma ka samu bi hanyar batattu, su ne Kiristoci. Muna ga ta nuna man lokaci, a nan wurin za mu tsaya. Ran bayanan duka sai mu ƙyale. Kisar shi Samiri tana da ɗan rikici da yawa a cikinta da saɓani na malamai. Wasu ma suna cewa wannan wurin da aka ce ya damƙi ƙasa ta sawun dokin Jibril, wasu sun ce a'a, sawun shi Musa ne alaihi salam. Haka dai maganganu da yawa na malaman tafsiri, amma na magana ita Ibn Kasir ya ce malamai suka fi rinjaya magabata. Man ce magabata na tafsiri irin nan, to dole ka tsaya ka bi hanyar magabata ɗin, tunda fahimtar ka ba za ta fita su ba. Na fata ana ganewa. To abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladan tare. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa Qur'ani ya zama gata gare mu, ya zama mai ceton mu. Na akwai rasuwa ko da aka yi, ko rasuwa ce ko?
Wani kuma shi ma muna shigowa wajen karatu an kira shi shi ma a unguwa gidansa ya ƙone gidansa.
Inna lillahi raji'un. Inna lillahi raji'un. To ko yan uwa suke buƙata addu'a, akwai wanda aka yi mai rashi yake buƙata addu'a, ko Allah ya ji kan wanda aka rasa. Sai kuma wani yanzu aka kira shi na nan cewa gidan shi gobara a nan unguwa uku. Allah ya maimai da mafi alheri, Allah ya tsayar, Allah ya maimai da mafi alheri. Allah ka tsare mu da fitina ta gobara da fitina ta hasara, duk abin da rai zai ɓaci Allah ka tsare mu da shi, Allah ka tsare mu da shi. A masu neman addu'a gida da waje da nan da ma masu aikuwa duka, Allah Ubangiji ya san bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari kuma Allah ka canza su zuwa ga alkhairi. A wannan wata da muke ciki, abin da ke ciki duka muna roƙon Allah ka dace da mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka karɓi ibadan mu, azumin mu, sallan mu, zakkan mu, hajjin mu, da masu tafiya aikin hajji da za su je, da masu mura da suka tafi da dukka, muna fata Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mana a mizani, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka tsare mu da ayyukan riya, ka tsare mu da sum'a, duk abin da zai ɓata mana lada Allah ka kauda mu, Allah ka karɓa mana dukkan ayyukan mu.
Wurare da suke fama da damuwa ta wannan kidnapping ɗin da sauran abubuwan damuwa, Allah ka yaye masu, Allah ka ba su zaman lafiya. Ko kuma wannan gari, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.